Lale marhaban da zuwa Gwani Mai Ismi TV. Danna subscribe sannan a danna ƙararrawa domin samun fa'idoji masu amfani. Lale marhaban da zuwa Gwani Mai Ismi TV.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli salatan muhsinatan wa sallim salaman muhsinan ala sayyidil muhsinina wa imamul muhajjalina sayyidina wa nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Jama'a, assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake saduwa da ku akan wannan YouTube channel mai suna Gwani Mai Ismi TV. Alhamdulillah, masha Allah. Wannan YouTube channel mai suna Gwani Mai Ismi TV guri ne da muka saba bayani game da fa'idoji daban-daban, ɗauka daga kan tsirrai, ganyayyaki, furanni, saiwoyi, kauciccika da dai sauran itatuwa daban-daban. Haka ɓangaren abin da ya shafi ayoyin Alƙur'ani, surorin Alƙur'ani da sauka, da ma ɓangaren sunayen Allah, Asma'illahi husna, duka dai mukan taɓo fa'idoji daban-daban. Ɓangaren ilimin muka irin ilimin kimiyya, wato ilimin hisabi, astronomy da astrology, ilimin tanjim, ilimin falaki, da ɓangaren ramli da fassara mafarki, da dai wasu fannoni na ilimin muka daban-daban, mukan yi ƙoƙarin bayani akan wannan YouTube channel mai suna Gwani Mai Ismi TV. To alhamdulillah, kuma muna ƙara jinjina da yaba da godiya ga al'umma da suke tare da mu, inda har wasu suke jin daɗin yadda muke taimaka ma al'umma, suke mana addu'a da fatan alkhairi da kuma nuna cewar lallai suna samun mafita a rayuwa sakamakon fa'idojin da muke badawa suna gwadawa. Alhamdulillah, Allah ya tabbatar mana da alkhairinsa. Kuma in yau yanzu ne ko yau ne ko in ce yanzu ka fara cin karo da wannan YouTube ɗin, ko ka fara haɗuwa da wannan YouTube channel mai suna Gwani Mai Ismi TV, in kana so ka ci gaba da amfanuwa da fa'idantuwa da wasu fa'idoji da za mu riƙa gabatarwa akai-akai lokaci bayan lokaci, sai kai ƙoƙari ka danna subscribing ko ki danna. Bayan an danna, sai a danna alamar ƙararrawar sanarwa. Ta hanyar haka zai baka dama ko ya baki dama duk sanda muka saki wata fa'ida ko wani sirri ko wani karatu mai amfani, za a sanar da kai. Kuma lambar mu da muke amfani da ita ta shafin mu na WhatsApp da Telegram, lambar ita ce +234 8133 33 2289, ma'ana alamar tarawa plus kenan, 234 81 33 33 22 89. Masha Allah, alhamdulillah. A yau za mu ɗora a game da wasu fa'idoji, za mu wayoyi ɓangaren itatuwa ko tsirrai ko ganyayyaki da makamantansu. Za mu kawo wasu jalabubbuka farin jini a taƙaice, a ɗaya ne, biyu ne zuwa uku ne, abin da dai Allah ya sawwaƙa za mu yi bayani domin al'umma su ƙara fa'idantuwa da waɗannan fa'idoji da muka saba badawa akan wannan YouTube channel mai suna Gwani Mai Ismi TV. Da farko, akwai sirrin da akan sami, wato ana ce mishi kafi malam, wasu ce kabi malam. Wannan sirri ne na farin jini da jama'a da kasuwa gabaki ɗaya. In ma'aikaci ne, farin jini da samun ɗaukaka. In wato ɗan kasuwa ne, farin jini ne da samun jama'a. Idan aka sami wannan tsiron da ake ce mishi wato kabi malam, ko kuma a ce mishi kafi malam, sai a sami roma fada. Shi ma wani tsiro ne, ganyen shi yana yin zaƙi. Ganyen shi yana yin zaƙi, ana ce mishi roma fada. Yana da ɗan ganye haka masu ɗan sirara, ɗan dogaye haka. Ganyen shi na yin zaƙi, na ɗan wasu ƴaƴa ƙanana ƙanana kamar ƴan mulmulallu haka, kamar gero. Ana kiran tsiron da roma fada. Sannan akwai farin goro za a samu. Bayan an sami kafi malam da kuma roma fada, sai a sami farin goro. Sai kuma a sami sukari mai iyali, ma'ana siga wanda ake ce mata mai iyali, wanda akan same ta ta cikin kwali ɗin nan da take zuwa a rufe. Bayan an samu waɗannan, sai a samu farar biyar rana. Farar biyar rana ita ma tsiro ne. Idan ta fito, rana ta fito, za ka ga ganyen ya kalli rana. Idan rana ta zo tsakiyar sama, ganyen zai ɗaga ya kalli ainihin rana. In rana ta yi yamma za ta faɗi, za ganyen ya kalli yamma. Da zarar rana ta faɗi kuma, sai kaga ganyen ya rufe. Ana kira wani tsiron farar biyar rana. To ana neman sa shi ma.
Bayan an sami farar biyar rana, akwai hatsin kasuwa. Hatsi wanda ake cewa na kasuwa. Idan aka je kasuwa, musamman irin ta ƙauye, ma'auna inda ake awo, to akwai hatsin da ke ɗan zuzzubewa a ƙasa ɗin nan, shi ake ɗan tattarowa. In aka ɗan tattaro shi, so sai a cire in akwai ƙasa ko wasu abubuwa sai a cire. To wannan hatsin, hatsin kasuwa kenan. To idan aka same shi, to sai a haɗa su duka da waɗannan mahaɗai da na yi bayani, wato kafi malam da roma fada da farin goro da sukari mai iyali, ma'ana siga mai 'ya'ya wadda take cikin kwali, da farar biyar rana, sai kuma shi hatsin kasuwan, sai a haɗa su duka sai a dake. A daka sosai. So bayan an daka ya daku sosai yadda ya kamata, sai a ainihin wato tankaɗe. Idan aka tankaɗe a tsakin, ana so a samu gyaɗa mai gishiri, gyaɗa mai gishiri, sai a ainihin wato a haɗa da tsakin, sai a ƙara dakawa, sai mutum ya riƙa yin hayaƙi da shi. Garin kuma sai a rubuta alam na sharha a ƙafa 11, alam na sharha ƙafa 11, sai a ɗibi garin sai a zuba a ciki, sai mutum ya sha da wannan ruwan rubutun. Sannan kuma har ila yau, in an yi rubutun akan sami nono, amma na farar bafulatana, wato bafulatana wadda take da haske take talan nono, sai a siya nono mai kyau a gurinta, sai a ɗan zuba, saboda za a wanke wannan ruwan alam na shara ɗin da ruwa ɗan kaɗan, sai a ainihin zuba cikin nonon nan, sai a ainihin samu siga mai iyali ko ƙwaya biyu ko uku, sai a zuba, sai a saka a ciki, sai a kaɗa, sai mutum ya sha. Shi kuma tsakin ana hayaƙi in za a fita kasuwa ko gurin nema. Wannan jalabi ne da farin jini da samun ɗaukaka a wurin nema, wanda yake mai ƙarfin gaske kuma mujarrabi ne insha Allahu rabbi. Idan aka gwada za a ga abin mamaki cikin yardar Allah. Sannan akwai wani sirrin shi ma har ila yau, shi ma kuma yana da ƙarfin gaske, jalabi ne mai kyau mai ƙarfin gaske, wanda insha Allahu rabbi in Allah ya sa aka haɗa za a ga shi ma abin farin jini da kasuwa da jama'a. Ana samun wannan kundin nan na cikin kaza, wanda akan yadda shi in aka yanka kaza, in aka cire shi za a iya samun kaman dawa ne, gero ne, ƙasa ne da menene. To shi dai wannan kundin ake samu. Idan aka same shi sai a sami shi kafi malam ɗin nan da muke magana dai har ila yau, wasu ce kafi malam, wasu ce kafi malam, sai a haɗa, sai a samu ƙashin mahauta, ma'ana inda ake daddatsa ƙashi, to ƙashin nan da yake ɗan fafallatsa a kan kwali da ƙasa, su ake harhaɗawa da wannan kundin da kafi malam ɗin, sai a haɗa su gabaki ɗaya. Idan aka haɗa su gabaki ɗaya sai a ainihin dake. Idan aka dake su sosai sai a sami turare na wuta mai ƙamshi irin wanda 'yan koli suke saidawa, ko ake samun turare na wuta dai haka irin na hayaƙi. Turare ne na haɗe-haɗe na wuta da ake yi, sai a haɗa a cakuɗa. In aka cakuɗa su sai mutum ya yi hayaƙi, ana yin ƙafa da hannu da fuska gaba ɗaya. Shi ma wannan jalabi ne mai kyau sosai, sirri ne na kasuwa wanda yake yana da matuƙar tasiri, yana da ƙarfin gaske, yana da matuƙar amfani sosai insha Allahu rabbi. Inda Allah ya sa aka gwada za a bin addu'a da fatan alkhairi. Sannan har ila yau akwai wanda kuma ana rubuta yasin ce ƙafa uku, a ƙafa ɗaya da ‘ya'ya da wasali, ma'ana yasin ɗin za a wasalce ta, za a mata ɗigo-ɗige ‘ya'ya kenan, ba a ɗiga ɗigon ba, nunin a ɗiga ɗigon nunin, ca a mata ɗigo, jimin a masa, wannan su ake ce mai ‘ya'ya. Sannan a zo kuma a wasalce ta ƙafa ɗaya kenan. Ƙafa ta biyu kuma za a yi ne da ‘ya'ya, ma'ana da ɗige-ɗigen nan nata, amma ba za a yi mata wasali ba. Ƙafa ta uku kuma za a yi ba ‘ya'ya ba wasali, ba ‘ya'ya ba wasali. So haka ake yin yasin ɗin ƙafa uku. Sai a sami wani tsiro da ake ce mishi goga masu. Wani tsiro da ake ce mishi goga masu. Idan aka samu wannan tsiron sai a samu gyaɗa ɗanya. Wannan dai gyaɗa wadda ake yi miya da ita. In aka samu gyaɗa ɗanya da wannan tsiron sai a haɗa su da farar albasa guda ɗaya. Farar albasa sal guda ɗaya da wannan tsiron da gyaɗa ɗanya da farar albasa guda ɗaya, sai a haɗa su duka a dake. Idan aka dake sai a wanke wannan yasin ɗin Da ruwa ɗan kaɗan, sai a zuba a ciki yadda wannan mahaɗan za su shanye ruwan, sai a shanya ya bushe. Idan aka shanya ya bushe, sai a sami turare, turare mai kyau mai ƙamshi. Idan za akwai hali, za a iya samun alƙalin goma sai a zuba. In babu hali, so sai a sami irin su ko Binta Sudan, ko kuma a sami Kamfani ko ɗan Duwala ko dai wani turare wanda yake mai kyau mai ƙamshi. In ba a samu waɗannan ba, sai a zuba a ciki, sai a cakuɗa a cakuɗa, sai a yi hayaƙi da shi. In so samun za a yi hayaƙi, akwai buƙatar a yi alwala. Ko da ba a yi nafila ba, in aka yi alwalan, so sai a ainihi ya hayaƙi, kuma shi akan so a yi hayaƙi ne ga baki ɗaya. To ko da jifa aka yi ma mutum, an ɗaure masa harkokinsa, kuma abubuwa ba sa tafiya yadda ya kamata, yana cikin wani hali ko yanayi ko kasuwa da ɗaurewan abubuwa da dama, Allah zai warware abubuwan nan, za a sami alkhairi sosai, abubuwa za su buɗe. Kuma in ana so sirrin ya ƙara ƙarfi, so bayan an yi hayaƙin ana karanta Yasin, ana karanta suratul Yasin. Amma Yasin ɗin ya danganta. Idan mutum ya san adadin sunan shi a hisabi da zai iya bigewa, sai ya karanta ta adadin sunan shi. Misali, mai suna Muhammad zai karanta Yasin ɗin kafa 92 ne. Idan kuma haka dai sunan yake tafiya, idan misali mai suna Zainab ce, sai ta karanta Yasin ɗin kafa 69. In ko mutum bai iya samun haƙiƙanin sanin sunan shi ba, wanda shi wannan shi yafi ƙarfi ɗin, to sai mutum ya yi ƙoƙari ya karanta Yasin ɗin ko da kafa 41 ne. Ana dai yin hayaƙin nan ba sai lalle zama guda ba, a samu a haɗa adadin, insha Allahu rabbi. Wani lokacin ma kuma ko da ba a samu daman karatun Yasin ba, in aka samu daman yin shi wannan hayaƙin, so za a ga abin ajaibu. Amma dai aka yi karatun ya fi ƙarfi sosai, za a ga buɗewan al'amura da harkoki da ci gaba da kuma samun nasara akan abubuwan da aka tasa a gaba, insha Allahu rabbi. Waɗannan sirrika ne mujarrabai, ma'ana laƙunƙuna ne masu girma kuma mujarrabai, wanda babu wanda ba a jaraba daga cikinsu ba, kuma alhamdulillah an samu natija. Saboda haka a dai ci gaba da kasancewa tare da mu akan wannan YouTube channel mai suna Gwani Mai Ismi TV. Insha Allahu rabbi za mu ci gaba da kawo muku fa'idoji masu girma, masu matuƙar tasiri, masu matuƙar amfani a rayuwa. Sannan in baka danna ba ko baki danna ba, sai a yi ƙoƙari a danna subscribing. Bayan an danna subscribing, sai a danna alamar ƙararrawar sanarwa, wanda ta hanyar haka zai baka dama ko ya baki dama duk sanda muka saki wani sirri ko wata fa'ida, za a sanar da kai ko a sanar da ke. Sannan lambar mu ta shafin mu na WhatsApp da Telegram, lambar ita ce +234 81 33 33 2289, ma'ana alama tarawa plus kenan, 234 81 33 33 22 89. Masha Allah, alhamdulillah, Allah ya tabbatar mana da alkhairinsa. Gwani Mai Ismi TV.
Lale marhaban da zuwa Gwani Mai Ismi TV. Danna subscribe sannan a danna ƙararrawa domin samun fa'idoji masu amfani. Lale marhaban da zuwa Gwani Mai Ismi TV.